Allah zai tsare jikinsa, Allah zai tsare dukiyarsa, Allah zai tsare ofishinsa, Allah zai tsare mutuncinsa. Masu neman kulla maka wani abu, Allah ba zai ba su dama. Duk masu neman ci maka mutunci, Allah ba zai ba su dama ba. Kai dai ka manta surori guda uku, duk mutumin da yake karanta su, Allah zai tsare shi daga sharrin kowane irin abu. Ai wannan surorin guda uku ya kafi ka auta kafi ka min kulli shay'in, zai kare ka daga kowane irin abin cutarwa da zai same ka. In dai abu mai cutarwa ne yayo kanka, Allah ba zai ba shi dama ba. Surorin nan: Bismillahir rahmanir rahimi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahimi, قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Mutumin da ya karanta waɗannan, Allah zai tsare shi daga dukkanin wani abin da baya so. In kana neman ƙarin bayani, duba Sunan Abi Dawuda, hadisi na 5082. Jama'a, kowa ya riƙa karanta qul huwallahu.